الشيطان الرجيم.
Ci gaba. 12 saura 7.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Allah madaukakin sarki ce: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن, haƙiƙa mun horar da Alƙur'ani, lizzikiri, ga wanda zai yi karatu nai, Allah ya hore shi, ko wanda zai karanta shi da shirya, Allah ya hore Alƙur'ani da wannan, ko wanda za a karanta Alƙur'ani don buƙata kuma Allah na biya, ko wanda zai karanta Alƙur'ani don ya kawo hujja, shi ne mai rinjaya. Fa hal min muddakirin, akwai wanda zai yi tunani a cikin Alƙur'anin? Ai zo ka jarraba ga duk waɗanga abubuwa da an ka ambata, za ga cewa zama gaskiya. In ka kawo hujja da Alƙur'ani ka rinjaya. In za ka buƙata ga Allah ka karanta Alƙur'ani, ko ka rubuta ka sha, ko ka yi laya, ka samu biyan buƙata. In ka ce za ka haddace ko neman ma'ana ta yi, ta zo cikin sauƙi. To haka nan Allah madaukakin sarki ya hore wannan Alƙur'ani da kai ne ga shi ya ce: ولقد يسرنا القرآن, haƙiƙa mu ne muka hore Alƙur'ani. Kaga dai wasu littattafai ana faɗin malaman nan da Yesu har suka yi mai sharhi suka sauƙaƙar da su. To wannan Alƙur'ani Allah shi ya saukar da shi kuma shi ya sauƙaƙar da karatu ne. Allahumma muna roƙonka أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا. Na'am. كذب قوم لوط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط. نجيناهم بسحر. نعمة من عندنا. كذلك نجزي من شكر.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce: كذب قوم لوط. Waɗanda wasu al'umma da an kai zamanin Annabi Lutu alaihi salatu wassalamu, masu neman maza maimakon biɗan mata. Kazzaba, sun yi ƙaryatawa, bin nuzuri, ai sun yi ƙaryata duk wa'azin da an ka zo masu da shi. Duk wa'azin da an ka zo masu da shi ala lisanihi, bisa ga harshen Annabi Lutu, sun ƙaryata shi. Inna, haƙiƙa mu, arsalna alaihim, mun aiko masu, hasiban, iska mai sheƙe su, tarmihim, wadda ka jajjehe su, bil hasba'i, da tsakonkwani, wahi sigarul hijarati, su ne ƙananan tsakonkwani, alwahidu duna mil alkaffi, ɗaya wato baya cika hannu, fahulku, an ka halakar da su. Wato duk waɗanda ke wannan mummunar ɗabi'a tun tsohon zamani, Allah ba ƙyale su yi ba. Akwai waɗanda aka halaka cikin al'ummomin da sun ka wuce a kan tauye mudu. Tauye mudu ɗin nan shi da Allahim mutanen Shu'aibu, sai kuma kafirci da sun ka haɗa. Amma da wannan Allah halakar da su, bai ƙyale su ba. Akwai waɗanda an ka halakas a kan taguwa Annabi Salihu alaihi salam. Da za aka samu wadatar ruwa, amma ita ka sha rana, a wata rana su suka sha rana, wata rana suka ce sun gaji. Allah ya halakar da su akan wannan laihin guda. To su ko mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalamu, kafiran zamani ne bayan kafirci sun ka haɗa da saɓan Allah, shine liwaɗi, neman maza. Ubangiji Allah ya halakar da su. To wannan ɗabi'a Ta neman maza wato duk nau'i ne na zina, zina ce da rassanta. Amma zina ta farko wadda an ka sani mafi muni ita ce wannan luwaɗi. Sannan zina tsakanin mutum da wanda ba mata te ba, ba kuma kuyanga te ba, ya zo mata, to ya yi zina. Wannan shi ma ya yi aikin la'antattun mutane, kuma ya keta wato alhormar addini ne, kuma alama ce ta cewa babu imani gare shi. Kowace irin azaba Allah zai mashi a kan yin zina. Kuma shi da Allah maɗauki sarki ya yabi waɗanda an muminai, ya ce waɗanda ba su zuwa ga duk matan da ba nasu ba, illa ala azwajihim, ba su zuwa kowa sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da kuyangin, abin da damar su ta mallaka. To wannan nau'in mummunan aiki kenan ta farji. Aiki na uku wanda a haramtacce kuma alama ce ta la'ana shine maɗigo, wanda ga yanzu wasu mutane, wasu mata sun maishe shi wato ƙawa, sun maishe shi wata ɗauka, sun maishe shi wata wayewa. To duk 'yan maɗigo da wanda ka yi da wanda aka yi da ita, 'yan wuta ce tabbas, sannan la'ananniya ce, sannan tsinanniya ce, sannan Allah ba zai sa mata albarka ba, ba zai sama 'ya'yanta ba. Duk wanda ya abin da suke kira lesbian, kowace ce ita, la'ananniya ce, tsinanniya ce, 'yan wuta ce, sannan Allah bai mata albarka, bai ma zuri'arta in ba ta tuba ba. Saboda haka nan Allah madaukakin sarki wato ya faɗi abubuwan da yake hushi da su, duk bayyan su Allah na hushi da su. Daga ciki akwai zina, daga ciki akwai maɗigo, daga ciki akwai liwaɗi, neman maza. Wal iyazu billahi. To su masu neman maza nan zamanin Annabi Lutu alaihi salatu wassalamu, ga wanda Allah ya yi da su. Inna arsalna alaihim, Allah sai ce muka aiko masu hasiban, iska mai sheƙe su, iska wato mai ragargaza su, illa ala Ludin, sai su ‘ya'yan Annabi Ludu, su kan waɗannan ‘ya'ya ne mata muminai. Wa su ne ibnatahu, mata, wato ‘ya'ya ne ma'ahu tare da shi. Najjaynahum, su uku ɗin nan mun tserar da su bisaharin, lokacin jijjihi, wato bisaharin mina ashari, a cikin wani jijjihi, a cikin wani dare daga cikin darare, ko a cikin wani jijjihi daga cikin wato dararen jijjihi. Ai waqtar subhi, abin da asahar nan lokacin subahin, min yawmin gairi ma'ayyinin, daga yini wanda ba a san ko wane ne ba. Shi yasa ya zo na kira da cewa najjaynahum, mun tsere da su bisaharin, a cikin yankin dare. Walau urida, da ana nufin min yawmin mu'ayyanin, ma halakar da su daga wato wani dare sananne, lamuni'a sarfu, da an hana tarifi, da ƙira'a za ta zo illa ala Ludin najjaynahum bi sahara. Domin wannan ba harfu jarrin, to jarrar ba za ta bayyana ga sahar ba, wato duk abin da amma la sarfu, wato jarra ce da fata take. Da annahu, saboda shi ma'arifatun, gashi ma'arifa ma'adulun an sahari, wanda an ka ɗauko ma'ana ta daga saharu. La'anna haqqahu, haƙƙi ne, an yusta'mal fil ma'rifati bi al, in za ya zo ma'arifa ya zo da al. Wa hal ursila hasibu, shi iskan nan an sako shi ne ala ala Ludin, ga su mutanen, ga su ‘ya'yan Annabi Lut alaihi salam, wato da shi, wato iska ne amma ba mai halakarwa ba, mai halakarwa da bayan zoma waɗannan jama'a tashi, aw la, ko ku ba haka nan ba. Ƙawlani, zance biyu ga malaman fassara. Wa ubbira anil istithna'i alal awwali bi annahu muttasil. Idan haka ne, wato ga bayanin farko, istisna'i ya zama muttasili kenan. Ai inna arsalna alaihim hasiban illa ala Ludin.
Su ɗai ne aka fitar, wato bai zo gare su ba. Wa an sani, in ko na biyu aka bi da annahu munqadi'un, ya zama istisna'i munqadi, wato in kana min jinsi, in ko daga jinsi ne, to sai ya halattu amma ta sammahan, domin sauƙaƙewa, wato ba a tsananta ga biyar ƙa'idar ba. Ni'imatan min indina, Allah ce mun aiko masu da abin da zai halakar da maƙiyansu dan ni'ima ta daga gare mu. Kazalika ay mislu zalikal jaza'i, irin wannan sakamakon na jazi da shi muke saka ma man shakara, ko ya godiya, ai wato shakara an umana, ya gode wa ni'imomin mu, wa huwa mu'minun, yana mu'mini, aw man amana billahi, haka nan muke sakamako ga wanda ya ba da gaskiya da Allah wa rasulihi da manzonai, wa adahuma, ya yi da'a gare su. Ma'ana duk wanda ya yi da'a ga Allah ya da manzonai, za mu tserar da shi kamar wanda mun ka tserar da wato Annabi Ludu da ɗiya ne mata. Haka nan kuma waɗanda Allah ya jarraba da zina, in sun ka tuba, to bala'o'an da za su afku gare su, bala'o'an da za su afka ga masu zina duniya da lahira, in sun tuba da gaugawa, Allah yana yafe masu, ba zai sauka musu da azaba ba. Haka nan 'yan lesbian, wato masu maɗigo, bala'o'o da masibin da za su afka masu, idan sun tuba, Allah yana yafe masu tubar da ba za su ƙara ba, kuma su zo ga malamai su yi bayanin wannan mummunan aiki, su fallasa duk mai sa su. Wannan tubar su ba ta ingantuwa sai sun fallasa duk wanda suke yi da shi, duk wanda ke sa su, duk wanda a duk ƙungiyoyin da aka gare su. Waɗanda su 'yan maɗigo ƙungiyoyi gare su iri-iri a cikin ƙungiyoyin taimakon jama'a ko makamancinsu, amma suna shigar da al'amari wanda an na la'ana, wanda al'ummomin da na gabata, la'ana mummuna aiki guda ne, amma sai a halakar da al'umma baki ɗaya. Allah ce kazalika, haka nan najzi man shakara muke yin godiya, haka nan muke yin kyakkyawan sakamako man shakara, ga wanda ya gode ma a ni'imominmu. Wato duk wanda ya godiya ga Allah madaukakin sarki, Allah na da sakamakon da zai bashi. Amma babban godiya shine mutum ya tuba. Wala hususiyata, ba hususiya ba ne li ali Ludin, ga wato Annabi Lut da yan wane, bal huwa amun. Wannan Allah ya ba da kyakkyawan sakamako ya zama mai gamewa li kulli man shakara ni'amahu, ga duk wanda an mai godiya ga ni'imomin Allah ta'ala madaukakin sarki. Allah babu ikon godiya gare shi.
آمين.
Na'am.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, wala qad anzarahum baɗashatana. Haƙiƙa shi Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya faɗa ma waɗannan kafirai irin azabar da atta gare su. Fatamarau, suka yi ta jayayya da shi, bil jidali, da jidali, wa kazzabuhu, suka ƙaryata shi, wa kazzabu bin nuzuri, suka ƙaryata masu gargaɗin nan. Al'adar duk wanda bala'i da afkan ma ana faɗa mashi wato cewa ya tuba, shi ko yana ganin tubar ba ita za ta bashi mahita ba, wayo wani na hitar da shi. Wala qad rawaduhu an laifihi, haƙiƙa shi Annabi Lut alaihi salamu, wato rawaduhu, waɗannan jama'a fasikai, wannan mutane jama'a mujrimai kangararru sun neme shi an laifihi, wai ya ba su baƙi ne su yi tara da su. An ya hala bainahum wa bainal qaumil ladzina atawu, an yuhalliya, wato ya ƙyale, bainahum, tsakaninsu, wa bainal qaumil ladzina atawu, da jama'ar da na zo musu. Suka zo musu fi suratul alyafi, A cikin suran nan ta maza, liyahbasu bihim, domin a ba su baƙin nan su yi ƙazamta, su yi fasici da su. Su ko baƙin nan wa kanu mala'ikata, sun zama mala'iku. Ashe ɓanna ta zo bisa ga ɓanna. Wato wanda an maɓannaci har ya kwatanta ya yi da mala'ika, to kaga zunubin ya yi kabri, saɓon ya girmama. Kamar wanda a fasiki, wanda an mazinaci, ya kwatanta ya yi da wanda an muhsana, wato 'yan gidan ilimin addini, ko kuma wadda ta yi nisa cikin ilimin addini, ko mai ɗaukakan nasaba ta addini, ya kwatanta ta da alfasha, kaga nan ya ƙara ma wato ɓanna kabri. To abin da mutanen Annabi Lutu suka yi kenan. Allah ce faɗamasna a'yunahum, sai muka shahi idanuwansu, muka shahi huskarsu, waje Allah muka mai da huskarsu bila shaƙin, wato ta zama mulmulallen ƙungu, mulmulallen dawo, mulmulalliyar ƙwarya, babu inda hanci yake, babu inda idanuwa suke, ba gaba ba baya, bila shaƙin, babu jaƙi. Ka baƙil wajhi, to ka sauran fuska. Bi anna safaqaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu shine ya zo ya bubbugi huskokinsu bijinahi da fiffike ne, sai suka wayi gari wato kanunsu na mulmulallu, wato babu hanci, babu idanu, ba baki, ba sifar kyawu ko guda. To wannan shine al'ada Allah ga duk wanda wato an mai saɓo ne, sai ya sama shi alama ta lalacewa. Shine Allah ce cikin wata sura cewa sanusimuhu alal hurdumi, wannan kafirin za mu yi mashi alama ga hanci ne, kowa gane shi ya ga mummuna, ya ga wani agale man mai ban tsoro. Fa qulna lahum, muka ce musu, zuqu azabi, ku ɗanɗani azabata ta wannan shahi idanuwanku, wa nuzuri, da sakamakon saba mana da kun kai, ai inzari wa tahwifi, wato gargaɗi na da ba tsoro na, ai ku ɗanɗani samaratahu, wato sakamakon saba mana. Ashe sakamakon saba ma Allah ba mai kyau ba ne, ba mai sauƙi ba ne. Muna roƙo ga Allah ya ba mu tuba wanda an nasuhu, mai shahe kowane laihi, tuba irin wanda ya ba ubanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wala qad sabbahum.
An karanta.
Wala qad sabbahum bukratan azabun mustaqirrun, azaba mustaqirrun mai daɗewa, wadda ba ta wucewa, tana tare da su har ranar alkiyama. Wala qad sabbahum, wan irin wannan azabar ta zo masu a wakati subhi, lokacin subahin, min yawmin gairi ma'ayyinin, a cikin yini wanda ba a ayyana ba. Da azabar ta zo masu, Allah ya ce masu, fuzuqu azabi, ku ɗanɗani azabata ya ku ƴan liwaɗi, ku ɗanɗani azabata ya ku ƴan maɗigo, ku ɗanɗani azabata ya ku mazinaci, wa nuzuri, da sakamakon wa'azin da mun kai maku ba ku karɓa ba. Da na da haka abin yake, na yanzu ma haka abin yake, har gobe haka ne. Duk abin da Allah ya haramta, to mummunan sakamako ne matabbaci ne ga wanda ya aikata, sawa'un inda an ka wuce ne ko yanzu ko inda aka yi. Ba magani illa ba da saba ma Allah subhanahu wata'ala, ba magani illa tuba ga wanda ya taɓa yi. Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wala qad yassarna alqur'ana, Allah ce haƙiƙa mun hore wannan alqur'ani, mun hore wannan wa'azi lizikiri, don a wa'astu da shi. Fa hal min muddakirin, akwai wanda zai wa'astu? Muddakirin ita ma asalinta iddakara, mai ma'anar wato izzakara, da kalmar nan ta wato muzakkirun da muddakirun duk ma'anarsu guda ce, ko da yake ga tarkibin haruffan su ma ya zo da kamar iri guda. Wato Allah na tabbata mana cewa wannan alƙur'ani na masu shiriya ne. Duk mai shiriya ya ji abin da Allah ya haramta, ya ji inda zai samu lalacewa, ya ji inda zai samu shiga wuta, zai nisance shi. Saboda haka nan Sauraron Alƙur'ani da zuwa wurin karatun da zuwa wurin wa'azi abu ne wanda a tabbatacce, wato wanda ake samun alheri da shi. Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Allahu akbar.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Na'am. Allah madauki sarki ya mana bayanin kafiran zamanin annabi, wato Annabi Lutu alaihi salatu wasalam. Yanzu kuma za mu shiga bayani akan kahiri Fir'auna da waɗanda sun kai kafirci tare da shi, da wanda Allah ya kira su, da irin wanda azabobi sun ka zo masu. Allah ce wala qad ja'a ala fir'auna nuzuru. An-nuzuru wa'azi ala lisani Musa, bisa ga harshen Annabi Musa wa Haruna da Haruna. Ka ko san Annabi Musa gwanin wa'azi ne, Annabi Haruna gwanin wa'azi ne. Duka wannan wa'azi nasu ya zo wa Fir'auna, amma da Fir'auna da jama'a ta yi falam yuminu, wasu ba da gaskiya ba. Bal ba haka nan ba, kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu a tis a guda kullaha dukkanta, a tis a guda tara, sun ƙaryata ayoyinmu tara gabaki ɗaya, allati utiha Musa, wannan da an ka ba Annabi Musa. Saboda haka nan shi Fir'auna kafirci ne na musamman ne. In ba haka nan waɗannan ayoyi guda tara kowa gane su in bai yi biyayya ba akan wata ba, to sai ya yi biyayya akan wata. Amma shi kafiri Fir'auna gaba ɗaya tattara su ya zubar. Allah ya tsare mu. Allah ce fa ahaznahu, da Fir'auna da jama'a tai sai muka kama su, ai ahaz azizin, irin riko wanda an na mai ƙarhi, muqtadirin, mai iya riƙon, wato wanda ka riƙo cikakke wanda ba ya kuce ba, irin wannan riƙo mun kai masu. Manzo Allah, Ubangiji Allah ce akufarukum, yanzu ku mutanen Makka, yanzu ku kafiran Qurayshawa, shin waɗanda abokanku kafirai har su an mafifita min ula'akum, fiye da waɗancan da an ka halakar? Yanzu kuna ganin ƴan uwanku sun fi waɗancan? A'a, lamarin ba haka yake ba. Abin da ya faru ga waɗancan zai faru ga naku idan ba kun ba da gaskiya ba. Am lakum bara'atun min al'azabi zuburi, koko kuna da wata shaidar cewa duk abin da kun kai Allah ba zai muku azaba ba, wato kuma shaidar nan wadda an rubutacciya a cikin littattafan da an magabata cewa su kafiran Qurayshawa idan annabin su ya zo masu suka ƙibiya tai ba a yi masu komi. Ko kuna da wannan shaidar rubutacce? Am yaquluna, ko su kafiran Makka za su rinka cewa nahnu jami'un, mu dukkan mu wato al'umma muke muntasir da rinjayi, ai mu rinjayayi ne, an haka Allah ya yi mu, komi ya tashi mu ne Qurayshawa, mu ne masu rinjaya. Wa ya ce maku ku ne rinjaya? Wannan ma ƙala Abu Jahl yawma Badar. Ana nan sai ga ranar halakar da kafiran Qurayshawa ta zaka, shi ne ranar yaƙin Badar. A ranar Abu Jahil ya fito yana kirari, yana cewa inna jam'un muntasirun, mu al'umma muke marinjaya, duk inda an ka tai sai mun rinjaya. Nazala, sai wannan aya ta sauka cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sayuhzamul jam'u, wannan taron nasu su Qurayshawa sai an wato lalatar da shi, sai an wace shi, sai an ragargazar da shi. Wa yuwalluna, sai sun ba da addubar baya. Ai fa huzimu, aka ko wace su, aka ragargaza su, aka tarwatsa su bi Badar, a nan wurin yaƙin Badar. Wanda sunan Rasulullahi, Allah ya taimaki manzo ne sallallahu alaihi wasallam alaihi wa kansu, ya taimaki na tare da su. Allah ce bal sa'atu maw'iduhum.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Na'am. A ce wato su an tarwatsa kafiran Makka wurin yaƙin Badar. Ya ce limaruya, saboda an karɓi da aka rawaito anna halan ma nazalat, wannan ayat da ta sabka cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubar, da sannu wannan taron nasu Allah zai tarwatsa shi kuma su ba da baya. Qala Umar ibn Haddabi, Umar dan Haddabi yarda Allah tabbata gare shi, wa razaqana Allah min barakatihi radiyallahu anhu, ya ce lam a'lam ma hiya, ban san ko wace ce ba, ai alwaqi'atul lati yakunu fiha zalika, ni ban san yaƙin za a sa za a tara su ba duk a tarwatsa su. Falan ma kana yawmu Badar, ranar da yaƙin Badar ta zaka, wa ra'aytu Rasulullahi, na ga shugaba babban masoyi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya labasu dir'a, ya sanya sulke, waya kulu yana cewa sai huzamul jam'u, yau sai an tagargaza, yau sai an ratattaka, yau sai an tarwatsa maƙiyan Allah da za mu yaƙi da su. Fa'alimtuhu, Umar ibn Khattab sai ni gano cewa a shirar da za a tarwatsa su ranar yaƙin Badar. Ay alimtul murada, sai ranar ni gano abin da min hadhihi ayati ga wannan aya madaukakiya. Na'am, wato kaga abin da ya faru gare su, shi gashi ya faru gare su gaba ɗai, suka hito suna masu ji da kai, masu alfahari, suna maɗaukaka, suna cewa su an maruja duk inda an ka tahi, amma mutum 313 ya watse su ya tarwatsa su, alhali ko suna dubbai. Bal sa'atu mau'iduhum, ba banda wannan azabar da an kai musu ta nan duniya, waɗanda an kai ba azabar duniya wato bata ishe su ba, wato waɗanda ba awa ba ranar alkiyama an zaka in ta zaka za a yi musu azaba. A sa'atu ranar alkiyaman nan adaha ita ce mahi zama babban musiba ga kafirai, wa amarra ita ce mahi tsaci, sannan ita ce an mahi miƙewa ba za ta yankewa ba, ba ta hi dawwama min azabar duniya da azabar duniya, sannan ta hi ƙarhihi azabar duniya. Ma'ana duk abin da aka yi masa a nan duniya, duk sakamakon da aka yi makafirai a nan duniya da muke gani, da fasikai da kangararru da mujrimai da kowane iri, irin duk abin da zai same su na ranar alkiyama sai ya yi shi muni. Bal sa'atu sakamakon su na ranar alkiyama, wato wa sa'atu wato sakamakon su na lahira, arha sai ya yi muni, wa amarra sai ya yi ɗaci, wa amarra sai ya yi tsawo, sai ya yi daɗewa. Innal mujrimina, sannan su waɗanda akan gararu wanda ba san girma Allah ba, fi lalala sun tabbata a cikin bata, ai sun tabbata fi halaki a cikin halaka, bil qatali nan duniya za a kashe su, fi duniya a nan duniya, wa usurin wasu irin, sannan sun tabbata a cikin bacewa wasu irin da zama cikin azaba Allah da zama cikin tashin hankali, domin su irin yana iya zama cikin wuta mai tarɗaɗa su ko cikin tashin hankali. Yau masu hauna ko? An shi. Yau mai hauna, ranar da za a jawo su finna da a cikin wuta, a ko jawo su ala wujuhihim ga huskokinsu, a fil ayati shine ranar alkiyama, wa yuqalu lahum, a ce ba kafirai zuqu masa saqara, ku ɗanɗani wato shafuwar wutar saƙara, isabatu jahannama, wato samu jahannama, isabatu jahannama lakum, wato shahuwa da tabin jahannama matabbaci ne lakum gare ku. Inna kulla shay'in halaqnahu, Allah ce hakika kowane abu mu ne muka halicce shi, halaqnahu mu ne muka halicce shi, bi kadarin a kaddarce komi mu muka halicce shi, sannan mu mun ka tsara halitta ta yi, sannan mu muka tsara sakamako. Mutanen ƙwarai za mu yi masu sakamako mai dacewa da su, waɗanda akan gararru fasikai mujrimai, su kuma masu ɗaukar zunubi ba tare da tunani ba, su ko za mu yi masu tasu azaba wadda ta dace da su.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
وكل شيء.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
وكل صغير.
وكل صغير وكبير مستطر.
Masha Allah. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce inna kulli shay'in, haƙiƙa kowane na abu, mansubun bi fi'ilin yufassiru, ai inna khalaqana kulla shay'in. Ko kai mishi lamma raba ka ce inna kullu shay'in, haƙiƙa mu kowane na abu, inna wato da inna da sunanta, kullu shine labarinta, ya za a mashi raba ta a ce inna kullu shay'in, amma kuma halakanahu, wato wannan jimlar ta zama ita an labari ga wadda ta gabace ta bai kadarin, wato kowane abu mahalicce shi da kaddartawa. Wa ma amruna, al'amarin duk bai kasance ba, li shay'in, ga kowane abu, nuridu wujudahu, da muke so samar da shi, illa wahidatan, face iri ɗaya. Duk al'amarin Allah kowane iri guda ne. A yake kalamhin basari, kalamhin bil basari, tamkar kyafta idaniya. Rasawa, duk wanda Allah tashi rasawa yana rasar da shi kamar kyafta idaniya. Duk wanda Allah so samarwa yana samar da shi kamar kyafta idaniya. Duk wanda Allah so ya ma arziki yana masa arziki nan take kamar kyafta idaniya. Duk mai arzikin da Allah so talautarwa yana talautar da shi kamar kyauta idaniya. Wato da samarwa da rasarwa da kawarwa da kawowa duk ɗaya ne ga Allah madaukakin sarki, babu wanda adda wuya. Fasi yalla min muddakirin, akwai wanda zai yi tunani a cikin irin wannan al'amari na Allah? Ai al'amarin Allah haka yake. Inna ma amruhu idza arada shay'an, al'amarin Allah ga duk abin da ya nuha, inna ma yaqulu lahu kun fayakunu, sai ya ce mashi kasance, kuma sai ya kasance. Subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na'am. Wa kullu shay'in, kowane na abu, fa'aluhu, wanda kafirai suka aikata, wanda mujrimai suka aikata, fi zuburin, yana nan rubuce. Ai duk abin da wato da kafiran da muminan da fasikan, duk abin da kowane mai aikata yana nan rubuce ga kutubil hafazati, littattafan waɗanda ke tsare komi da muke aikatawa. Wa kullu sagirin wa kabirin wato mustaqarr, kowane ƙaramin zunubi da kowane babban zunubi mustaqar abin rubucewa ne, ayan muku tataban abin rubucewa ne fil lauhi, a cikin Allah nan na mala'ikun da ake ce ma raqibu da atidu. Sannan abin rubucewa ne ga mala'iku waɗannan kataba wanda kowane yini akwai nashi. To ga sunan dai mala'iku waɗanda ke rubuta ayyukanmu, wato kala-kala suke, ba za su kasa kala uku, huɗu har zuwa huɗu har zuwa biyar, bayan sanin Allah madaukakin sarki. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi, komai suka aikata yana nan rubuce a cikin littafi. Wa kullu sagirin, kowane ƙaramin zunubi, wa kabirin da babban, mustadar abin rubucewa ne. Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Innal muttaqina, Allah madaukakin sarki ya ƙare mana wannan sura da faɗin waɗanda an muttaquna. Muttaquna su ne masu tsoron Allah, muttaquna su ne masu yin kaffa kaffa da addinin su, muttaquna masu taƙawa su ne waɗanda duk abin da Allah ya umarni da shi suna iyaka iko sai sun ga sun aikata shi. Muttaquna su ne duk abin da Allah ya hana suna yin tsaye sai sun ga sun bashi, wato ƙarami ne ko babba, wannan shine taƙawa. Wa hasilin taƙawa, abin da a haƙiƙanin taƙawa, ijtinabun, nisanta duk abin da Allah ya hana, wato wamtisal, da bibiyar duk abin da Allah ya hana. Sai mutum ya jarraba ga baki ne, shin duk abin da Allah ya hana, wato yana yin awa 24 bai ambato shi ba, ya jarraba ga idanu ne, ya jarraba ga ciki ne. Amma duk wannan masu tsoron Allah fi jannatin, matabbata ne a cikin aljanna, Wa naharin, sannan da kuma ni'imomi na ƙoramu na ruwa da nono da zuma da giya. Fi maq'adi sidqin, suna cikin mazanni wanda an na gaskiya tabbatacce, shi da cikin aljanna, gidan da ba za su fito ba, gidan yarda Allah, gidan tabbata, gidan ni'ima kowace iri. Inda malikin, suna can wato tare da wanda an malikun, mai cikakken iko, azizul mulki, mai girman iko, muqtadir, wanda an mai cikakken iko, yayin da kowa ƙasashe ne, amma Allah madaukakin sarki mai cikakken iko ne. Ai qadir, mai iko ne, la yu'jizuhu shay'un, komi baya gajiyar da shi. Wa huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki. Wa inda isharatu ila rutubati, ita wannan inda aka ce inda malikin ba inda ce ta makani ba, wato ishara ce ya zuwa rutuba, wato matsayi, ai kusanta ce, kusanta ce ta makami, ba kusanta ta bagiri ba. Ubangiji Allah muna roƙo, muttaquna nan Allah ka sa mu cikin su, Allah ka sa mu tabbatar da wannan makami na takawa. Allah ka yarda da mu da 'ya'ya da mabiya da almajirai da sauran musulmin da ke sauraron wa'azinmu da wanda da muke rayuwa tare da su. Allah muna roƙo ka sanya muna rigunan takawa. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha fa anta khairu man zakkaha. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha. Anta waliyuha wa mawlaha. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا رب العالمين.
آمين يا رب.